Kwamitin Majalisar Wakilan ƙasar nan mai kula da gyaran kundin tsarin mulki ya ƙaddamar da tsare-tsare yadda za a gudanar da sauraron ra'ayoyin al'umma daga shiyoyi shida na siyasar ƙasar nan.
Shi yadda kuka ji ya faɗi.
Da ke magana da manema labaru a taron manema labaran Abuja, mataimakin shugaban Majalisar Wakilan kuma shugaban kwamitin, Benjamin Kalu, ya ce ci gaba da gyaran kundin tsarin mulkin na 1999 ya zama wajibi ya zama dukkan al'ummar Najeriya sun yi amanna da shi. Da yake magana a hira da manema labaru jim kaɗan bayan taron manema labaru, har ila yau ɗan majalisa mai wakiltar Gwoza, Honorable Ahmadu Jaha, ya ce suna ɗaukan salon demokuraɗiyya ga dukkanin 'yan Najeriya don tabbatar da ganin cewa babu wani ɗan Najeriya da aka bari a baya. Ya kuma ce sauraron ra'ayoyin zai gudana ne ta ɓangare biyu. Karan farko zai shafi ɓangaren shiyoyin arewacin ƙasar nan daga ranar Juma'a 11 ga watan Yuli zuwa ranar Lahadi 13 ga watan Yulin shekarar nan da muke ciki. Yayin da kuma kashi na biyu zai gudana ne a ɓangarorin kudancin ƙasa, wanda aka tsara gudanar da shi a ranar Juma'a 18 ga watan Yuli zuwa ranar Lahadi 20 ga watan Yulin shekarar 2025.
Shi yadda kuka ji ya faɗi, mun yi locations wajen guda 12 a Najeriya, guda shida a arewa, guda shida a kudu. Musamman daga yanki da na zo, wato arewa maso gabas, muna da santa guda biyu da za a yi public hearing ɗin nan at the same time on the same day. Shi ne akwai a Gombe, 'yan jama'an Najeriya da suke Gombe da Bauchi da Taraba za su taru a Gombe domin su ba da nasu ra'ayi a wajen garan bawul ɗin. Akwai santa na biyu shine a Maiduguri, wanda jama'an Adamawa, Borno da Yobe za su ba da nasu ra'ayi a wannan garan bawul da za a yi. A kuma arewa maso yamma shi ma akwai centers guda biyu, da kuma arewa maso tsakiya akwai centers guda biyu. A kudu maso kudu akwai centers guda biyu, akwai kudu maso arewa.
An kuma tsara sauraron ra'ayoyin al'umma na ƙasa a ranar Litinin 21 ga watan Yulin shekarar 2025 a birnin tarayya Abuja. A ƙoƙarin da take yi na ganin ta bunƙasa abinci mai inganci a jihar Kaduna, ma'aikatar kiwon lafiya da haɗin gwiwar ofishin kula da ƙananan yara na Majalisar Ɗinkin Duniya ya shirya wani taro na kwanaki 5 akan kafa dokoki da kuma canza ɗabi'un al'umma akan yadda za su kasance masu amfani da abinci mai gina jiki a rayuwa. Da suke magana a yayin taron a Mogadishu da ke nan Kaduna, mataimakin darakta da kuma a ɓangaren kiwon lafiya ma'aikatar kiwon lafiya, Dr. Jeremiah Deko, da kuma wata ƙwararriya a ɓangaren abinci mai gina jiki daga Majalisar Ɗinkin Duniya a ofishinta da ke nan Kaduna, wato Chinwe Ozefe, sai kuma coordinator ayyuka ta Zainab Faruk,
Musamman na sanarwa da faɗakarwa da kuma.
coordinator jiha akan abin da ya shafi ƙungiyoyin fararen hula, da sai kuma da ƙasar nan da kuma Jessica Bartolome, sun jinjinawa gwamnatin jihar Kaduna game da shigowa.